Za mu fara labarin namu da ƙasar Saudiya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daren jiya ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ci 5-2 a wasan ƙarshe da suka fafata a gasar cin kofin Super Cup na ƙasar Spaniya a ƙasar Saudiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce dai ta fara zura ƙwallo a raga ta ɗan wasa Kylian Mbappe, sai daga baya ɗan wasa Lamine Yamal ya farke, kuma ɗan wasa Robert Lewandowski ya ƙara ƙwallo ta biyu. Waɗanda suka zura ƙwallo a ragar sun haɗa da ɗan wasa, wato ɗan wasa Raphinha, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lashe kofin na 15 kenan a tarihin gasar, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da guda 13 a tarihi. Da muka koma kuma ƙasar Ingila, a yammacin jiya Manchester United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar cin kofin ƙalubale na FA Cup da ci 5-3 a wasan bugun penalty da suka fafata bayan da suka tashi 1-1 a filin wasa na Emirates da ke birnin London. Wadda hakan ya sa a wasa na gaba Manchester United za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, wadda tsohon kocin ƙungiyar wato Ruud van Nistelrooy yake koyarwa a daidai wannan lokaci. A yau ake sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta kai tayin kuɗi na euro miliyan 50 domin siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt, wato Umar Marmoush. Ɗan wasan da yana ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan gaba da suke fafa da suke da zaka a daidai wannan lokaci, kuma ƙungiyoyi da dama da suka da Paris Saint-Germain da Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City dukkaninsu suna zartin sa, sai dai Manchester City tana ƙoƙarin siyan ɗan wasan a daidai wannan lokaci, kuma ce ɗan wasan ya amince da albashin da Manchester City za ta bashi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a yau ake sa ran za ta ci gaba da tattaunawa da wakilin ɗan wasa Kyle Walker na Manchester City, wanda a ranar Juma'a ya buƙaci ƙungiyar da ta bashi dama ya tafi. Kyle Walker dai ya amince cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ne bayan da ya shafe kusan shekaru 10 a ƙungiyar, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ita ce akan gaba wajen zawarcin ɗan wasan, sai dai wasu ƙungiyoyi a ƙasar Saudiya suna zawarcin sa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ma a yau ake sa ran za ta kai tayin kuɗi domin siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda ake sa ran ɗan wasan tuni ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ta ba shi dama ya tafi, wato ɗan wasa Araujo. Araujo dai ya bayyana cewa akwai buƙatar ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sakamakon baya cikin tsarin sabon kocin ƙungiyar, wato Hansi Flick, kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta shirya kai ta kuɗi domin ganin cewa ta sayi ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ita ma tana ci gaba da tattaunawa da wakilin ɗan wasa Marcus Rashford, wanda ake sa ran zai bar Manchester United a cikin wannan watan na Janairu. Tuni wakilan ɗan wasan suka tattauna da ƙungiyoyin da suka da AC Milan da Dortmund da Arsenal da Tottenham da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ana sa ran a ƙarshen wannan watan ne ɗan wasan zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙarshen labarai kenan.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.